Wato wannan ziyarar da muka ga ministan harkokin, ko kuma in ce sakataren harkokin wajen Amurka mai kula da nahiyar Afirka ya kawo a ƙasashenmu na AES, musamman ma a yanzu ya sauka ƙasar Mali. Muna fatan a duk ƙasar da ya je ya zan ganawar shi za ta tsaya iya da ministan harkokin wajen wannan ƙasar ne a cikin ƙasashen nan guda uku. Idan ya zan suka gana da iya ministan harkokin wajen ƙasashen nan guda uku, dukkanin wani alƙawalin da za su gabatar muna da shi, mu bar shi a kan saye da sayarwa. Wato dukkanin wata alaƙar da za ka yi da Bayahude, baya taɓa kallon ka da wani kima muddin ya san da ci gaba za ka yi, wallahi ba zai bakka ba. Abin da yake ba ku mamaki kuma ya kamata ku yi nazari da kyau ku gane. Mun yadda ƙasar Saudiyya da ƙasar Qatar da Jordan da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Turkiyya suna da ƙarfin tattalin arziki ƙwarai da gaske, kuma suna da dukkanin abin da ƙasa take buƙata. To amma abin da zai fa ba ku mamaki, babu wani abun da waɗannan ƙasashen za su iya motsawa su yi da kansu ba tare da wannan ƙasa ta Amurka ta yi musu ba. Babu abin da za su iya yi ba tare da an ce su yi ba. Saboda menene? An yi amfani da dukiyar da aka gare su da kuma ƙarfin tattalin arzikin da aka gare su na ƙarƙashin ƙasa da hada-hadan kasuwanci da za su iya taka rawar gani, an ƙulla alaƙa mai ƙarfi da su, wanda hakan ta bayu gare su suka ga wannan rayuwa ta samu kuma hada-hada za ta ci gaba da wakana, suka karɓa kuma suka nitse a ciki. Inda duk wata kwangila da za ta fitowa wadda za a karya wata ƙasa ko da ta musulunci ce, to dole ne su karɓe ta, saboda duk waccan yarjejeniya ta kasuwanci da aka yi da su, an yi ta ne kawai, amma ƙarƙashin ƙasa dukkanin wani tsaro da wani abun da ya danganci kariyan su kansu shugabannin na yankunan na waɗannan ƙasashen, dukkaninsu yana ga hannun ƙasar Amurka ne. A ƙarshe ta riƙa gina musu rami suna faɗawa, har ta kai ga dole tana sa su harakokin da suka shafi ta'addanci da rarrabuwan kawunan musulunci. Babu yanda suka iya, da daɗi da ciwo dole suke gayi ne. Idan aka ce ƙasar Saudiyya ko kuma Jordan ko Qatar ko kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa suna ɗauke da wasu ƙasashe, ko kuma Turkiyya suna ɗaukan wasu nauyin wasu ƴan ta'adda waɗanda suke damuwar mu a nan ƙasashenmu na Afirka. Za ku iya yin, wasu za su iya yin gardama, amma lalle su suke ɗaukan nauyinsu, saboda dole ne Amurkawan ba su yo indirect ba, amma suna biyowa ta gehen su, dole suka yi. Dukkanin wata buƙata da Yahudawa ke buƙata a waɗannan ƙasashen da sun ka jiɓanci musulunci da kuma waɗanda hamma ba musulman ba, waɗannan Larabawan ake bi su biyo ta gehe su guggutsuro wasu ayoyi waɗanda ba za a jayo aya a kai ƙarshen ta ba, a kuma koyar ma waɗannan ƴan ta'addan domin su ɓata sunan musulunci da kansu, kuma su daɗa kashe rayuka su da kansu, kuma su daɗa ruguza ƙasashensu da kansu. Dole ne waɗannan ƙasashen sun ka karɓe su saboda ba su da zaɓi. Don haka muna kira da waɗannan ƙasashen namu na AES su kula da sha'ani na waɗannan turawan yammacin duniya. Hada-hada ta kasuwanci yana da kyau a ce an yi ta ƙwarai da gaske, kuma yana da kyau a ce an yi ta iya gana ka ganawa kuma, ko kuma in ce saye ba ni kuɗi na kurum. Cinikayya a koda wani lokaci ana buƙatanta, domin duk yaƙin da Rasha ke yi da ƙasashen Turai, Ita ke sayar musu da man fetur da gas da kuma ɗanyen mai da dukkanin wasu abubuwa da suke buƙata. Inda har jirage na yaƙi ma sun buƙaci Rasha ta sayar musu a kwanakin can. Don haka kaman duk wata gaba ba za ta hana cinikayya ba, amma amana ce fa, kar a yadda da ba su amana 100%, kuma kada su san lagonmu kaso 18 cikin 100. Dukkanin wani abun da za a iya zan su a yi shi kurun a dunƙule, kuma a sayi a ba mu kuɗinmu. Idan ma mun ga wani abun da ya kamata mu sayi, mu ba su kuɗinsu. Wannan shine, Allah ya samu dace.